الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من هاب الفتيا مخافة السقط. Babin da ya zo yake bayanin wanda yake gudun kada ya kuskure, shi yasa baya son ya karanta da hadisin manzon. Makhafat as-saqt, al-futya, al-murad al-maqsud bil futya huna al-hadith an nabi sallallahu alaihi wasallam. Sun kai inda suna jin tsoron sai kaza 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 kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai an yi taka tsantsan, sai an tabbatar, sai an bincika. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا ثابت بن يزيد قال حدثنا عاصم قال سألت الشعبي عن حديث فحدثنيه. Yace na tambayi Sha'abi wani hadisi, فحدثنيه, sai min wannan hadisin. فقلت إنه يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Yace ana daga wannan hadisin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال لا, sai ya ce a'a, ala man duna nabi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina. Mu tsaya kafin manzon Allah shi yafi mana mana daga sahabi ko tabi'i. Yi ma tabi'i ko sahabi kuskure yayi fi sauƙi da ai manzon Allah kuskure. Fa in kana fihi ziyadatun aw nuqsanun kana ala man duna nabi sallallahu alaihi wasallam. In akwai ƙari ko ragi, to ya zamana dai daga wanda yake kafin manzon Allah, kar a danganta kuskure daga manzon Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kwarjinin manzon Allah da manzon Allah ce man kazaba alayya muta'ammidan. Qala akhbarana Ishaq ibn Isa qala haddathana Hammad ibn Zaid an Abi Hashim an Ibrahim qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. منكرة المحاقلة da muzabana cikin fiqh ko. Faqila lahu, sai aka ce ma wanda ya faɗi wannan, amma tahfazu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan ghayra hadha? Baka da wani hadisi daga manzo Allah sai wannan kadai? Qala bala, ina da su da yawa, walakinni aqulu qala Abdullahi qala Alqama ahabbu ilayya. In ce Abdullahi ya ce, Alkama ya ce, Abdullahi da Mas'ud ya ce, Abdullahi da Mas'ud ya fi min sauƙi da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. قال حدثنا محمد بن كثير عن الأوزاعي عن إسماعيل بن عبيد الله قال كان أبو الدرداء، سيدنا أبو الدرداء صحابي الجليل رضي الله عنه، إتي إذا حدث بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce in Abu Darda'i zai hadisi daga manzo Allah sai ce hadha aw nahwahu aw shibhahu aw shaklahu. Bana duk sa'an da zaka ya daga manzo Allah ce au kama qala aw shibhahu aw haza, ma'ana suna ganin wai baka isa ka kawo lalle abin da manzon Allah ya faɗa ba, saboda kar a yi kuskure ko a samu kuskure, to sai ce au kama qala. Ladabin hadisi kenan ko. قال أخبرنا أسد بن موسى قال حدثنا معاوية عن ربيعة بن يزيد قال كان أبو الدرداء إذا حدث حديثا قال اللهم إلا هكذا أو كشكله، ko kaman haka shi kenan, kaga ya fita kenan ko. In an samu kuskure bai danganta kuskure zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kuskure ya tsaya kan shi. قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا ابن عون عن مسلم أبي عبد الله عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن عمرو بن ميمون قال كنت لا تفوتني عشية خميس إلا آتي فيها عبد الله بن مسعود. Yace duk yammacin Alhamis zan zo wajen Abdullahi dan Mas'ud in ji karatu. Fama samitu yaqulu li shay'in qattu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba jin ya faɗa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta kanat zata ashiyat qala Har wata rana da yamma ko da daddare sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala fagrawraqat aynahu, sai idanunsa duk suka cika da hawaye da kwalla, idanunsa suka jajir, jijiyoyin wuyarsa suka tashi, wantafaqat awdajuhu, jijiyoyin wuyarsa suka tashi suka kumbura. Fa ana ra'aituhu mahalulatun azraruhu, ya ce na gan shi ma'ana maballin rigarsa na kwance, ya kwance, aw mithlahu aw nahwahu aw shabihan bihi. Ran da ya faɗa sai da idan sai ya ja, jijiyar wuyarsa ma'ana suka tashi. Haibatan min rasulillahi sallallahu alaihi min nisbatil kalami ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana magana kenan ake tsoron a danganta shi ga manzo Allah, ina ga a kawo addini baki ɗaya a danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأ أشعث عن الشعبي وابن سيرين عن ابن مسعود كان إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي إن يي حديث daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil ayyami tarabbada wajhuhu, shi fuskarsa ta ja ta canza, wa qala hakaza aw nahwahu, hakaza aw nahwahu, hakaza aw nahwahu, aw hakaza aw nahwahu. Ma'ana inda kuskure a danganta shi zuwa gare shi ba zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة قال حدثنا توبة العنبري قال قال لي الشعبي أرأيت فلانا الذي يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce kaga wanda yake ta cewa, kaga wannan da yake ta cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace qa'adtu ma Ibn Umar sanatayn aw sana, na zauna tare da Abdullahi dan Umar shekara biyu ko shekara ɗaya, aw sana wa nisf, fama samituhu yuhaddithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa hadha alhadith. Ban ji shi yana ta cewa manzon Allah ce, manzon Allah ce, sai wannan hadisi. قال أخبرنا أسد بن موسى قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الله بن أبي السفر عن الشعبي قال جالست ابن عمر سنة فلم أسمعه يذكر حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أخبرنا عاصم ابن يوسف قال حدثنا أبو بكر عن أبي حصين أو حسين عن أبي حصين عن الشعبي عن ثابت ابن قطبة الأنصاري، ابن قطبة الأنصاري قال كان عبد الله يحدثنا في الشهر بالحديثين والثلاثة. Yace Abdullahi dan Umar cikin hadisi, Abdullahi dan Mas'ud kenan, wai a cikin wata ɗaya ko biyu shekaran ta hadisai guda ɗaya ko guda biyu. Za zo a yi bayanin hadisan da ba sa faɗa, ba sa son su yawaita karantawa, amma akwai hadisin da suke karantarwa, za mu zo mu karanta insha Allah. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أنبأنا يونس، أنبأكو أخبرنا يوسف، أخبرنا يوسف عن عبد الملك ابن عبيد قال مر بنا أنس بن مالك فقلنا، سيدنا أنس يا شيخ سيمكتشي حدثنا ببعض ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم، kai mana hadisin da ka jiyo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da dan kadan ne. Fa qala wa atahallalu, wa atahallalu, ma'ana na yi muku hadisi adkhulu fil hil, na yi kuma na shiga cikin aminci, ko kuwa in istisna'i na fada ce au kama qala, au kama qala, ai abin yana da nauyi a wajen su ko. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون عن محمد قال كان أنس قليل الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس كينكو يجي قليل الحديث، Gashi kuma duk hadisai an Anas, an Anas, an Anas da Abu Hurairah, Ibn Abbas da Umar, ai su ne da Nana Aisha, ai su ne suka fi kowa riwaya ko. قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد قال كان أنس إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا قال أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنجل دبي أنجل دبينكو أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد قال حدثني السائب ابن يزيد قال خرجت مع سعد إلى مكة فما سمعته يحدث حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى رجعنا إلى المدينة. مثل سعد ابن أبي وقاص har muka je muka yi Makka, muka je Makka muka dawo, ba na jin yana ta cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala haddathana Sahal ibn Hammad qala haddathana Shu'ba qala haddathana Bayan an Ash-Sha'bi an Qaradha ibn Ka'b, Qaradha ibn Ka'b, Qaradha ku an Qaradha ibn Ka'b. Wannan abubuwa ba a karanta su da ka sunayen malaman hadisi duk ajami, mafi yawancinsu ajami ne, ba za ka gan shi ka iya ka karanta shi ba sai an yi maka wasali. Wani wasalin ma kuskure aka yi sai an yi dabt. Akwai bambanci tsakanin wasali da ilmin dabt. Ilmin wasali shine wasali sama, wasali kasa, raf'a, sukun, ba shi kenan ba. To ko matabi ko littafin da aka buga cikin mataba ana samun kuskure, maimakon wannan a sa wannan, maimakon wannan a sa wannan. To amma ilmin dabt ya ce qaraza, qaraza, kasa wasali sama da wasali sama da wasali sama ko. To ilmu dabt kuma ya ce bi qafin maftuha ba'da hara'un maftuha fadha'un haka. To shine ilmu dabt kenan, yanda ake kiyaye sunan nake kenan. Qarazata ibn Ka'b anna Umara shayya al-ansara hina kharaju. Sayyidina Umar ya raka mutanen Lansara da suka fita za su tafi min al-Madina. Faqala atadruna lima shayya'atukum? Kun san dan me na zo na raka ku? Qulna li haqqil ansar, eh, saboda haƙƙin Lansarawa, saboda manzon Allah yayi wasiya a girmama Lansarawa, a girmama mutanen Madina. To Sayyidina Umar yana girmama su, ya ce saboda haka shi ne manzon Sayyidina Umar ya girmama su. Qala, shi Sayyidina Umar ya ce innakum ta'tuna qauman tahtazzu alsinatuhum bil Qur'an. To za ku je wurin su ƴan mutane, za ku ga alsinatuhum, harshen su yana tafasa. Da ya ce azizun ka azizul mirjal, al aziz al mirjal tagulla ko tukunya, in aka ɗora tukunya aka sa abincin zafi me yake yana tafarfasa? To ya tafarfasa yana ƙara, yana wannan motsi da yake yi, za ku samu mutane harsunan suna motsi da Alqur'ani. Ihtizazan nakhli, kaman yadda an-nakhl da yake ƙara. Fala tasudduhum bil hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana sharikukum. Kada ku hana su yin Alqur'ani nan, ku zo ku yi ta karanta musu hadisi har ku hana su karatu. Wa ana sharikukum fil ajri, ni kuma zan sharaka ku a cikin neman lada. Qala fama haddathtu bi shay'in wa qad sami'tu kama sami'a ashabi. Yace ban karanta wani hadisi ba da muka je, kamar ni da abokaina duk mun ji hadisi, mu duk mun haddace hadisai, amma tun da Umar ya yi mana wasiya, ya yi mana nasiha, to ba za mu saba ma nasihan Sayyidina Umar ba, amma hadisan na nan cikin kwakwalen mu. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنباء أشعث بن سوار، ابن سوار كو بتشديد الواو، أليس كذلك؟ عن الشعبي عن قرظة بن كعب قال بعث عمر بن الخطاب رهة من الأنصار. سيدنا عمر يتري وأنس توقع cikin Lansarawa ya aike su ila al-Kufa, zuwa Kufa. Fa ba'athani ma'ahum, ya ce sai ya saka ni a cikin su muka tafi. Faja'ala yamshi ma'ana hatta ata Sirara, sai yana tafiya tare da mu, yana raka mu har sai da muka kai Sirara. Wa Siraru ma'un fi tariqil Madina, Siraru wani wurin ruwa ne Hanyar Madina da ya kai nan, to inda zai tsaya ya dawo Madina kenan. Faja'ala yanfudu al-ghubara ala rijlaihi. Khalifa kenan yana karkade kura da cabi a kafarsa, tafiya yayi da kafarsa. Thumma qala, sa'an nan sai ce, innakum ta'tuna al-Kufa, ya ce za ku je ƙasar Kufa, fata'tuna qauman lahum azizun bil Qur'an, za ku je ku tarar da mutane suna da tafasa da Alqur'ani, harshen su baya shiru, suna yawan karatun Alqur'ani. Fayatunakum fayaquluna, za su zo muku su rinka cewa qadima ashabu Muhammadin, qadima ashabu Muhammadin. Zo ce ai sahabban manzon Allah sun zo, sahabban manzon Allah sun zo, ma'ana abin alkhairi kenan, da an ga sahabban manzon Allah an ga albarka, an ga alkhairi. Fayatunakum fayasalunakum anil hadis, za su zo su yi ta tambayan ku hadisai. Fa'alamu, ku sani, kaga wata magana kuma ko za su zo suna tambayan ku hadisai. Fa'alamu, ku sani, anna asbaghal wudu'i thalathun. Thalathun ya ce ko thalathan? Thalathun, nawa thalathun. Anna asbagh, fa'alamu anna, in aka ce fa'alamu za a ce inna asbaghal wudu'i ko anna? Eh, inna ko anna? Saboda me? Rabu da littafin. Eh. Wa hamza inna iftali saddi masdarin. Fa'alamu, kusani, kusan me? Anna isbagul wudu'i nan jumla ne. Eh, wannan anna ne ko? Anna asbaghal wudu'i thalathun. To idza kana ismu inna mansub, fama khabaru inna marfu? Inna Allaha ghafur. Alaysa kadhalik? Ku sani cewa in za a cika alwala uku ake yi, wasintani tujziyani, tajziyani, in aka yi kuma so biyu biyu sun wadatar in ko ina ya samu ruwa. Thumma qala, ina ma'ana wannan magana za mu zo mu karanta shi bayan wannan hadisin insha Allah. Thumma qala innakum ta'tuna al-Kufa fata'tuna qauman lahum azizun bil Qur'ani fayaquluna qadima ashabu Muhammadin, qadima ashabu Muhammadin, fayatunakum fayas'alunakum anil hadis. Za su zo su yi ta tambayan ku, sahabban manzo Allah sun zo, to ina hadisi kaza, a karantar da mu hadisi kaza. Fa aqillu ar-riwayata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku takaita riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yawaita yi. Wa ana sharikukum fihi, ni zan sharaka ku cikin samun lada. To sai suka ce wannan fa'alamu anna asbaghal wudu'i thalathun jumla mu'tarida, da ya ce musu kada ku yawaita yin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe ya kasa hadisan manzon Allah gida biyu ne. Akwai ahadisul ahkam, ahadisul fiqh, wannan ba a ce ma mutum kare karanta. Wani hadisi aka ce labaran manzon Allah da tarihi da abubuwa da suka danganci sira da menene, su ne aka ce ku takaita. Amma abin da ya danganci al-ahkamul shar'iyya, al-fiqh, ku yawaita. Me yasa suka ce yana hanawa? Gashi shi ya kawo fa'alamu, ku sani, anna asbaghal wudu'i thalathun, ma'ana cika alwala uku ake yi, amma in an yi biyu yayi. Wannan me ya kawo? Ya kawo hadisi. Hadisin yana da alaka da menene? Al-ahkam al-fiqhiyya. An fahimta? Qala Qarazatu wa in kuntu la ajlisu fil qaumi fayadhkuruna al-haditha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace ina zama tare da mutane suna ta karanta hadisan manzon Allah, inni la min ahfazihim, na fi su haddace wannan hadisan lahu. Fa idza zakartu wasiyata Umar sakattu. Yace hadisan da suke nafi su sanin sa, amma in na tuna wasiyar Sayyidina Umar sai na shiru, ba zan yi ba. Qala Abu Muhammadin ma'anahu indi alhadithu an ayyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laysa sunan wal fara'id. Ya fito fili ko? قال أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا ابن نمير عن مالك بن مغول عن الشعبي عن علقمة قال قال عبد الله Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma irta'ada thumma qala, yana ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai girgiza, sannan sai ya ce inna huwa zalika aw fawqa zalika, kaman dai haka, kwatankwacin haka ko sama da haka. قال أخبرنا بشر بن الحكم قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال صحبت ابن عمر إلى المدينة فلم أسماه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديث إلا قال أنه قال. Yace na tafi sayyidina tare su Abdullahi dan Umar zuwa Madina, ba zan ban falam asma yuhaddithu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi hadisin illa annahu qala, sai dai ya ce annahu qala kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa utiya bi jummarin, al jummar shine kitsen da ake cire abin nan kankan dabino, in aka cire wajen ƴaƴa din na ko na fari kaman ka ce kitse, kaman kitse yake a wajen abin nan nama. To wannan shi manzo Allah aka kawo manzo Allah, fa qala sai ce ana cin shi ne shi ma. Fa qala sai manzo Allah ce inna min ash-shajari shajara, inna min ash-shajari shajaratan ku eh shajaran shajaratan ko shajaran shajaran no shajaratan mislar rajul muslimi. Akwai cikin bishiyoyi akwai wata bishiya darajarta kaman dan adam yake musulmai. Fa aradtu an aqula, ya ce wace bishiya ce? Manzo Allah ne ya musu jarrabawa. Akwai wata bishiya tana da kaza kaza, kaman mutum ne, kaman dan adam ne, mumini musulmi, moye musulmi, komai shi alkhairi ne. Ma'ana bishiyar dabino komanta ba a yarwa, ba abin da ake yarwa a ciki. Yace akwai bishiya haka, wa zai faɗa wa menene? Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Abdullahi dan Umar shine dan ƙarami a cikin su, sai na Umar na ciki. Sai aka ce ita ce bishiyar dabino kenan. Fa nazartu fa iza ana asgharul qaumi fasakattu. Yace sai na gani ne dan yaro, sai na yi shiru. Sai da aka gama sai na ce masa Sayyidina Umar, ai ni na san bishiyar kaza kaza, na son ce kaza. Yace to don me baka faɗa ba? Me ya hana ka faɗa? Da ka faɗa ai da na ji daɗi fiye da a ce ina mallakan kaza, ɗana ya ci ne. Wadittu annaka qulta wa alayya kaza, ina ma da ka faɗa, me ya hana ka faɗa? Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan, ya ci wannan jarrabawa, Sayyidina Umar ai zai ji daɗi shi ma. Yace dan me kai shiru? Yace na gani ne dan kankani, kuma na je na yi magana. Ai ba maganan ƙaramin shigar, magana ce ta ilimi. Me ya hana ka faɗa? Magana ce ta ilimi ko? قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا خالد ابن يزيد الحدادي قال حدثنا صالح الدهان قال ما سمعت جابر بن زيد يقول قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إعظاما واتقاء أن يكذب عليه. Saboda girmamawa kuma yana gudun kada ya manzo Allah karya, kare danganta abu, ba zai ma manzo Allah karya ba, amma kare danganta abu zuwa manzo Allah kuma manzo Allah ba haka manzo Allah ya faɗa ba. Babu shikenan ko? Babu man qala al-ilmu al-khashyatu wa taqwa Allah. Sura me? Hadisai guda nawa? Guda huɗu ko guda biyar? Guda huɗu? To. Farko na farko shine me? Eh. Mhm. Mhm.
عن عبد الله بن شقيق قال جاء أبو هريرة رضي الله عنه إلى
Mhm. Abdullahi ibn wa?
عبد الله بن
Shikhir. Shaqiq. Mhm. Yace اقرأ.
قال جاء أبو هريرة رضي الله عنه إلى كعب يسأل عنه وكعب في القوم، فقال كعب: ما تريد منه؟ فقال: أما إني لا أعرف لأحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكون أحفظ لحديثه مني. فقال كعب: أما إنك لن تجد طالب شيء إلا سيشبع منه يوما من الدهر.
Saya? Ya ce ba za ka taba samun wani wanda ke neman komai ba, za ka same shi wata rana zai koshi da abin da ke nema ɗin nan, sai wa illa?
يوما من الدهر إلا طالب علم.
Ya sai dai mai neman ilimi shine baya koshi.
أو طالب دنيا.
Da mai neman duniya.
قال أنت كعب؟
Mai neman mulki. Mai neman mulki baya koshi. Ka yi mulki, ka sake yin mulki, kuma ka zo kana neman mulki, to wani talauci ya fi wannan? Ka yi mulki, kana kan mulki, kuma kana neman mulki, wace masifa tafi wannan? Da mai wannan ya kama? Abadan. Duk sa'an da Allah ya ga dama ya wahal da bayansa, zai yana iya yi. Ka yi mulki, ka sake yi, kuma iya rayuwanka mulkin kake nema. Ka yi kuma kana kan yin mulkin, kuma kana neman mulkin, to me yafi haka wahala? Kana da abu a hannunka, duk wanda zai zo ya nema zai ce ne ku zabe ni, zai yi muku kaza, zai yi muku kaza. Kai abu na hannunka, ba sai ka faɗa ba, fara yi daga yau ka gama kamfe. Ba shi kenan ba, ba sai ka faɗa ba, tunda abu na hannunka. Ku zabe ni, in kuka zabe ni zan yi kaza, fara yin abin yau ka gani duk wani mai kamfe maka. Ba haka ba ne ba.
Haka suka faɗa na da, suka ce ku zaɓe mu.
Masifa ce fa ba karama ba. Duk sa'an da Allah ya tashi zai azaba bayan shi, ba abin da zai hana, kuma ba wanda ya isa ya hana. Eh, ko da kuɗi, ko da wadata, ko da mulki, ko da menene, in dai ba dan Allah kai ba, za mu zo mu karanta, sai Allah ya yi ma azaba a ciki. Sai ka zo ka samu da mai mulki da talaka, wa ya fi jin sauƙi? Talaka ya fi jin sauƙi. Talaka duk abin da yake nema, abinci ya samu, ya aure, ya samu gida, ya samu duk abin da talaka ke nema, mai yiwa ya same shi ko kar ya samu. Mai mulki mai yake nema? To zai samu dawama? Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka. Da ana dawama, kai zaka zo ka ga kujerar? To wannan dawaman da kake nema azaba kenan Allah ke son yi maka. An fahimta? Aha, sura hadisi na biyu.
قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا شبل عن عمرو بن دينار عن طاووس قال: قيل يا رسول الله، أي الناس أعلم؟ قال: من
Aka ce ya manzo Allah, wane ne yafi kowa sani?
قال: من جمع علم الناس إلى علمه، وكل طالب علم غرثان إلى علمه.
Wanda yake da ilimi ya nemi wani ilimi ya ƙara, ya ce wa kullu ɗalibi ilimin garsanun, ko mai jin yana baya koshi, duk ɗalibi yana jin kishin ruwan wannan ilimin, shine mana garsan ila ilimin, baya koshi kenan. Manhumani la yashba'ani, talib ilmin wa talib mali. Hadisi na biyu kenan ko? Saura guda nawa ne? To a karanta biyu.
قال أخبرنا سعيد بن عامر عن الخليل بن المرة عن معاوية بن قرة قال: كنت في حلقة فيها الشيخ شيخة وهم يتراجعون فيهم.
Fiha Fi mashyaha.
فيها الشيخ. في مشيخة. وهم يتراجعون فيهم قاعد بن عمرو. فقال شاب في ناحية القوم.
Eh, suna zaune suna tattaunawa da wannan babban malami ya tawa ko wani matashi ya ina gefe.
أفيضوا في ذكر الله تبارك.
Suna tattaunawa ne a ilimi, sai wani yaro matashi ya ce, haba, ku shagala da zikirin Allah mana, za ku zauna kuna tattauna ilimi?
ونظر القوم بعضهم إلى
Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan.
نعم، في أي شيء.
To fi ai shay'in nahnu, me muke yi mu? Abinda muke tattaunawa nan ba zikiri ba ne, ba ambaton Allah ba ne, ka tafi.
ثم قال بعضهم: من أمرك بهذا فمر، لئن قلت لنفعلن ولنفعلن.
Waye ne, waye nuna maka haka? Waye sa ka yin wannan? Waye tambaye ka wannan? Kada ka koma yin wannan magana, ka sake yin wannan magana, zaka ga abin da baka so.
قال أخبرنا يوسف بن موسى قال أخبرنا أبو عامر قال حدثنا قرة بن خالد عن عون بن عبد الله قال: قال عبد الله: نعم المجلس مجلس ينشر فيه الحكمة.
Madalla da majalisi, majalisin da ake yada ilimi da hikima.
نعم، وترجى فيه الرحمة.
Ake kuma kaunan samun rahama daga Allah. To majalisi da ya fi kyau kenan, ga ilimi kuma ana ƙaunar za a samu rahama ta Allah. Sai kuma wanne ne shi kenan? Babu man qala al-ilmu al-khashyatu wa taqwa Allah. Babin da ya zo malaman da suka ce abin da ake ce mai ilimi tsoron Allah. Abinda ake ce mai ilimi shine tsoron Allah. Wane ne mai ilimi? Sai ka ce mai tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه جبير بن نفير عن أبي الدرداء قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فشخص ببصره إلى السماء ثم قال. Muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga idan sa mai albarka sama, sa'an sai ce: hadha awanun yuhtalasu al-ilmu minan nasi hatta la yaqdiru minhu ala shay'in. Yace wannan lokaci kenan da za a shafi, za a goge ilimi, za a ɗauke ilimi na mutane har su zo ba sa iya yin komai. Faqala Ziyad ibn Labid al-Ansari: ya Rasulullah, sai wannan ba Allah ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kaifa yuhtalasu minna wa qad qara'ana al-Qur'ana? Ya manzon Allah, ya za a ɗauke ilimin mu kuma gashi mu mun karanta al-Qur'ani? Fa wallahi lanaqra annahu, wallahi za mu karanta al-Qur'ani, wala nuqri annahu nisa'ana, kuma wallahi za mu karanta da matanmu, wa abna'ana. Mun karanta alkur'ani, wallahi za mu karanta, za mu karanta da matanmu, za mu karanta da 'ya'yanmu. To yaya za a yi a ɗauki ilimi? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: thaqilatka ummuka ya Ziyad, in kuntu la'a'udduka min fuqaha'i ahli al-Madina. Ai da ina ɗauke ka kai kana cikin manyan malaman Madina, ca nake kana da ilimi ne. In yanzu da kace ai ni na ɗauke kana, ca nake kana da hankali ne. Gashi kai maganar da Imam Abu Hanifa yana zaune, sai wani ya zo da cika da kamala da menene, sai kafarsa na meke, sai janye kafarsa ya zaman ladabi. Da me shi zo ya fara magana, ya magana, sai ce: izan falyamuddal Imamu Abu Hanifa ta rijlahu. A to ashe bari Imamu falyamudda Abu Hanifa rijlahu, to bari ya mike kafarsa ya wata ya, ashe ba malami ba ne wanda za a girmama da. To shi yasa ya zama karin magana a wajen Larabawa, in mutum ya zo ya fara shirme sai ce: izan falyamudda Abu Hanifa ta rijlahu. An fahimta? Aini ca nake kana cikin manyan malaman Madina. Hadhihi at-taurat wal injil inda al-yahud wan nasara, fama za tughni anhu? Ba ga at-taura da injila ba wurin Yahuda da Nasara ba, da ba su yi aiki da shi ba, karanta shi ya musu wani amfani? To haka kuma in ba ku yi aiki da Alkur'ani ba, ku karanta, ku karantar da matanku da 'ya'yanku, ba zai muku amfani ba. Alkur'ani ba an kawo shi a karanta kaɗai ba ne, a karanta a yi aiki da shi. Aina mahallu shahid? Unwan al-ilmu al-khashyatu wa taqwallahi. Cikin zuwa nan, man yastati? قال جبير: فلقيت عبادة بن الصامت فقلت: ألا تسمع إلى ما يقول أخوك أبو الدرداء؟ Ka saurari abin da Abu Darda yake faɗa. Fa akhbartuhu billazi qala, qala: sadaqa Abu Darda'i, in shi'ita la uhaka bi awwal ilmin yurfa'u fi an-nas. In kana so ma zan baka, zan faɗa maka farkon ilimin da za a ɗauke a cikin mutane su rasa shi. Al-khushu, nutsuwa. Yushiku an tadkhula masjidan jama'atin fala tara fihi rajulan khashi'an. Za a cire natsuwa a zukatan mutane da khushu'i. Lokaci zai zo ka shiga masallaci ga mutane duk baki ɗaya, ba za ka ga natsasse ko ɗaya ba a ciki. Da me? Eh?
Da an shaura? Saura nawa? Ka gwada yanzu ba wannan ilimi ya faɗa yanzu ko? Ka gwada ka yi ta shiga masallatai kana gani. Kai ka gwada mana ka gani, kai ta gwada kana gani. Ya yake yin ana jiran liman ya zo kafin a fara karatu, kafin a yi sallah, yaya ake? Hayaniya ake. Hayaniya ake. Eh? Shedan ne da aka ce hayya ala sala hayya, sai ka kamo ka zo sallah. To ya kamata da kasuwa da menene da menene da gidan da komai gine ka bar su bakin ƙofa, ka shigo minti nawa ne? 15. Sai ka kaɗaita ka gana da Allah, kana tasbihi, kana salatin annabi, har ai sallah ka tashi ka fita. Sai ka je ka yi sana'a, ka kai abin da za ka yi duka baki da ini fa awa nawa ne? 12. Dare kuma awa nawa? 12, ba 24 ba. Sallah azhar nawa za ta ɗauka da alwala da tsarki da alwala da sallah azhar duk sun fi minti 15? Eh? Ba za su fi ba. Azhar minti 15, la'asar minti 15, minti nawa kenan? Magariba minti 15, isha minti 15, nawa? Sannan asuba minti 15. Awa ɗaya da cikin awa 24 an baka awa 1 da minti 10 kawai da zaka cire ka gana da Allah. Ba za ka yi sauran ka je ka yi baccinka, ka yi kasuwancinka, duk abin da za ka je ya halatta ka je ka yi. Awa 1 da minti 15 ɗin nan, shi ɗan kuma shi ma abin da zai kashe shi kenan, sai ya kun raba kai da shi, ko ya ɗauki rabi ya bar ma rabi, ko ya ɗauki 2 bisa 3 ya bar ma 1 bisa 3, ko ya raba kama da shi. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا الوليد ابن جميل الكناني. Abin da ya ce al-khushu' kenan ko farkon abin da za a ɗauke shine menene khushu'i? Natsuwa da tsoron Allah shine za a cire cikin zukatan mutane, sai ga kowa ba shi cikin natsuwa. Yana da kuɗi ba shi cikin natsuwa, yana siyasa ba shi cikin natsuwa, yana talaka ba shi cikin natsuwa, da kowa a ruɗe, kowa ya rikice, wata nasa sukara wa ma hum bi sukara. Kiyama karama kenan ko? To yanzu ka yi lissafi, ka yi la'akari da duk inda ka je da mutane, masallaci ne, wajen taro ne, kaga akwai nutsuwa, akwai tsoron Allah, akwai menene da menene, ba za ka gani ba. Saboda kar a sace. Barayi ba me suka zo yi? Ba sun zo masallaci sallah ba ne, in aka wuce shi su ɗauka, shi kenan. Yanzu suka samu su sace masallaci ma daina sallah ba yi za su yi ba. قال حدثنا مكحول قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. درجة سكان مالمي da jahili mai ibada, ya ce ka fadli ala adnakum, kaman falala ce tsakanina da karaman cikinku. Kuma tala hadhihi al-aya inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama al-aya inna Allah wa mala'ikatahu wa ahlu samawatihi inna Allah wa mala'ikatahu wa ahla samawatihi wa ardihi والنون في البحر النون والقلم كيفي babban kifi kenan shak yusalluna ala allazina yuallimuna an-nas alkhaira. Allah da mala'iku da dabbobi duk suna waɗanda ke karantar da mutane alkhairi, suna musu addu'a. Shi yasa karantar da ilimi ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin abu ba ne, amma za mu zo mu karanta duka, za mu zo mu gani anya ba mu bukatan gyara kuwa, da yaya aka fara karatun har a samu a cika sharaɗi insha Allah. قال أخبرنا أحمد بن أسد أبو عاصم قال حدثنا يحيى بن يمان عن سفيان عن ليث عن رجل عن ابن عمر قال إن أبلا بن عمر يشي الله يكرم سيدا يشي لا يكون الرجل عالما حتى لا يحسد من فوقه.
Mutum ba zai taɓa zamowa malami ba sai yana da imanin da baya hasada, baya hasadan wanda ya fi shi ilimi. Wala yahqira man dunahu, kuma baya rena wanda yake kasa da shi, almajirin shi. Wala yabtaghi bi ilmihi thamana. A ba nan ne masala ba fa, dukkan su ba la yahsudu man fawqahu. Zaka iya ce ga wannan baya hasadan wanda ke sama da shi? Zaka iya ce wannan baya rena almajiransa? Eh? A me yasa? Me yasa? Eh? A to duniya din hasada ta duniya neman lahira ke kawo ta? Me ke kawo hasada? Me ke kawo girman kai ka rena da mutuminka? Neman duniya. Neman duniya. Dan me malami zai rena almajiran shi? Duk malami a duniyan nan ina yake da daraja? Ina ruwan 'yan kasuwa da kai? Ina ruwan 'yan siyasa da kai? Ina ruwan masu mulki da kai? Almajirai su ne suka san darajanka. Sai ka karantar da su sun ci jarraba su ma su samu rayuwa. Sai ka karantar da su su iya addini su kai ma ka samu lada. To me ina ma'anan, me ina mafarin kuma ka wulaƙanta su? Ka wulaƙanta kanka kenan. قال أخبرنا سعيد بن سليمان عن أبي أسامة عن مسعر. Daga nan har zuwa ƙarshen muqaddiman nan kafin mu fara kitabu tahara sai kai mamaki. Kowa sai ka koma lahallari. Tasihu imani. Tun daga yanzu muna tafiya har zuwa ƙarshen muqaddiman nan, ai ban fara kitabut tahara ba. Mujallad tun da muka fara har yanzu ban fara kitabul fiqh ba fa. Adab, ladabba, ladubba, ladubba, ladubba. Abinda baka karanta ba kai ba a sanar da kai ba, ka shiga cikin ilimi baki ɗaya. Ana karatu a karɓi digiri, ana yi Malaysia ka sheka kaje, ana yi Niger kaje, ana yi Madina kaje, ko ina za ka je kana yi, kai ma gana son kai ma ka dawo ka zo ka samu matsayi a cikin jama'a, kai ma kana fada ana jin ka. Tun daga farkon niyya yaya kake? An samu matsala? Akwai matsala? Eh? An samu matsala. To ya za a gyara? Da ka dawo kuma kai ma me kake so? Kana son a ce sai kai ma ka sayi gida, ka gina gida, kana sayan mota, kana canza riguna, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ba kuɗi kenan kake so ba. Tun da ka zo ka ɗora ma kanka abin da ya fi ƙarfinka, dole ka zubar da mutuncin imaninka da ilimin don ka samu wannan abu. Waye zai baka wannan abin kyauta? Babu. Haka Amerika kenan, yaro ya zo daga Amerika, ya zo jiya ya tashi ɗan kan wata. Ya ce America nothing is free. Ba abin da za a baka kyauta Amerika. Ko kuɗi aka kawo ka baka, akwai manufa, sai ka biya shi. Matukan za ka je kai karatu ka zo, ka zo ka tarar da wanda suka shekara 30, 40 suna yi, da haka suka yi har suka samu gida, suka samu suka yi aure, suka samu suka yi kaza. Ran da ka sauko kana son ka cin masu. Aikin ja ne aikin ko? Kana neman ka yi aure, in kana da aure kana son ka kara, kana neman gida, kana neman kai ma ka yi ta hawan mota, kana neman kai ma ka yi ta canza huluna da riguna. Ba haka ba ne ba? To wayannan abubuwan da ka tara ma kanka a lokaci ɗaya kake son ka same su. Waye zai kira ka ya baka su kyauta? Hadda wallahi babu? Ba ga 'yan siyasa ba suna da kuɗi ba? Me manufa? Alal aqal ka yi shuru, kada ka ce wani abu. Aƙalla shay'in kenan, kada ka ce wani abu game da su. Sa'an nan kowa ya zama shine Ibn Taymiyya, kowa shine Ibn Baz, kowa shine Ibn Baz.
Sa'a suka yi. Su inda suke aiki din, masu mulkin sun san darajar shi, ba mai son duniya ba ne. Rigunan sa duk guda biyu ne, lokacin rigar lokacin sanyi da rigar lokacin zafi. Mu da muke karatu ƙarƙashin shi, kowa rigunan ka uku, huɗu, biyar, kullum kana son ka canza. Sa'an nan kuma duk wanda ya zo da buƙata yana da tausayi ne, yana da tausayi ne. Wanda ya zo da bukatan shi, ai mishi aihuwa, matar shi ta zo daga garin, sai ce a bashi kuɗi a ajiyun shi har ya zo ya ci bashi. To shi yasa masu kuɗin garin zuwa bi suke suna tambaya nawa ake bin shi bashi, shi su je su biya. Accountin shi su saka mishi kuɗi, don sun san ba ci yake ba, rabawa bayarwa yake. Eh, haka suke bashi, haka suke bashi. Malik Fahad ba wanda ya mulki irin wanda ya Malik Fahad ya. Lokacin da za a yi taro Jami'ar Islamiyya, muna zaune muna bakin ƙofa da Malik Fahad ya sauko ya zo, shi da ya sumbanci goshin Bin Baz ya ce ya walid, da kunne na na ji. Waye isa su yi mishi wannan? Saudiya dukan ba kana Ali Saud ko Ali Sheikh ba kai saba, amma Bin Baz dole da Ali Saud da Ali Sheikh kowa yana girmama shi, saboda baya bukatan komai duniyan nan, baya bukatan komai sai lahira. Shi yasa Allah kuma ya hore masa komai. Haka manzo Allah, siyasar da manzo Allah ya koya mana kenan. Uzhud fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya Allah zai so ka. Wazhud fi ma inda nas yuhibbuka, ka guji abin da ke hannunsu, wallahi za su girmama ka, za su so ka, za su mutunta ka. Ta amma kana bin su da wannan har mu zai ƙarshe. Akwai ɗaya mujalladin ya kai wannan, yana gashi wajen ku, ga tsaya da inda muke yanzu kafin a je a ce kitabut tahara, za ga akwai tafiya kaɗan ko? Eh? Sunan Darimi, ai in dai sunnar manzo Allah za karanta sai an gama, kuma in aka ɗauko wani kuma sai ga ashe khasara ce a cikin rayuwa ba a bi hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai farko da shi ake farawa. Wa in tuti'uhu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa sunnati. قال أخبرنا سعيد بن سليمان عن أبي أسامة عن مسعر قال سمعت عبد الأعلى التيمي يقول من أوتي من العلم ما لا يبكيه، من أوتي من العلم ما لا يبكيه. Duk wanda aka ba ilimi, ilimin nan bai sa yana kuka na tsoron Allah ba. La khaliqun an la yakuna utiya ilman yanfa'uhu, to wannan ba bashi ilimi da zai mishi amfani ba. لأن الله تعالى نعت العلماء ثم قرأ إلى قولي يبكون ويزيدهم خشوعا. باك بني با إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعدنا ويخرون للأذقان يبكون يبكون ويخرون للأذقان يبكون سنا كوكا. To ilimi kenan, tsoron Allah. Yanzu Imam Darimi yana nuna maka menene ilimi. Wani haka ya ce halaftu yaminan ghayra zi masnawiyatin wala ilma illa husna dhannin bi sahibi. Halaftu yaminan, ya ce na yi rantsuwa, ghayra zi masnawiyatin, rantsuwar da bazan togace ba, wala ilma, babu ilimi, illa husna dhannin bi sahibi, ka kyautata zato da abu dan uwanka musulmi, shine ilimi. To yaya ake? Eh, muna na zato kadai. Allah Allah kake kaga ya faɗi ma. Allah Allah kai ka take shi a ce sai kai. قال أخبرنا عصمة ابن الفضل قال حدثنا زيد بن حباب عن مبارك ابن فضالة عن عبيد الله بن عمر العمري عن أبي حازم قال لا تكون عالما بذاك تبزم وما نبي با حتى يكون فيك ثلاث خصال. شيء أنسى مو يستبيعوا قدا أكتار دكي. لا تبغي على من فوقك. Wai me kenan?
Ba za ka zalunci wanda ke sama da kai ba, ba za ka yi mishi ta'addanci ba, ba za ka zalunce shi ba. Wala tahqiru man dunaka, ba za ka rena da wanda ke kasa da kai ba. Wala ta'khudhu ala ilmika dunya. Ai sai ku ce yaya da an kai wala ta'khudhu ala ilmika dunya, sai a wuce maza maza a wuce sai a shafe. Me yasa a tsaya mana ai bayani, a tattura, a faffadi komai da komai, a gani waye zai tsira ko? Eh? Eh? Da wuya? Eh to, ai in ka ji da Hausa ce da wuya a tsallake, wai me kenan? Eh? Ma'ana za a tsallake amma da wuya. Da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni ko? Lokaci ya cika? Ya cika? Eh? Ah, ba fi masa ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.